الثالثة عشرة، مسألة تقوم شاء أكو ما لن يتي ما أكرم به من الخلة، abinda aka karrama manzan Allah alaihi salam da shi na badadantaka, wanda Allah subhanahu wata'ala ya abin nan ko ma'aiki alaihi salam ya zama badadi na Ubangiji subhanahu wata'ala. Mas'ala ta ƙarshe ko ta kusa ta ƙarshe, malam yake cewa rabi'a ashara tasrihu bi annaha a'la min al-mahabba, bayani da yake nuni akan cewa khulla tana sama da mahabba, sabanin abin da wasu suke gani. Malai ce al-khamisa ashara at-tasrihu bi anna as-sidqi anna as-siddiqi afdalu as-sahaba. Malai ce bayani karara da yake bayani akan cewa Abubakar as-Siddiq shine mafifici a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum ba ya da wani haufi akai, mun gane. Sannan in mutum ya rantse akai ba sai yayi kafara ba. Babu wani sahabin da ya kamo kafar Abubakar radiyallahu anhu. Bal malamai na cewa a matsayin ka'ida jama'a, saboda yanzu a karatun addini kowa yana iya fitowa ya ce kaza. So a matsayin ka'ida, saboda mu kiyaye, babu wata falala da wani sahabi yake da shi wasu sahabbai irinsa ba su da ita banda Abubakar. Abinda nake nufi, idan aka ce yau Umar ya aura wa manzan Allah ya shi, akwai sahabin da ya kuma aura wa manzan Allah ya sako, shine wa? Abubakar ya aura wa manzan Allah ya shi. Yau idan za mu kambama Usman da sunan ya auri 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani sahabin da ya taba auren 'yar manzan Allah banda Usman, Ali bin Abi Talib. Sannan idan za mu kururuta Ali bin Abi Talib a matsayin ya auri 'yar manzan Allah, yana da dangantaka ta jini da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Abbas yana da dangantaka ta jini da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan akwai kuma sahabin da ya auri 'yar manzan Allah bal ma sama da yadda Ali bin Abi Talib ya aura. So duk wani sahabi da zaka ɗauko yana da wata falalar da wasu ba su da, a'a, yana da falalar da wasu suke da. Amma Abubakar in ka ajiye shi shi kaɗai, za ka yi ta lissafo abubuwan da yake da su wanda babu wani sahabin da ya yi tarayya da shi a ciki. So wannan in mutum ya riƙe a matsayin ƙa'ida, duk rintan da wani zai masa ya ce ga wannan sahabin, misali abin nan na Hudhaifa ibn al-Yaman, sahabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, mahaifinsa sahabi ne. Sa'an nan manzan Allah alaihi wasallam ya ware shi, ya gaya masa wasu sirrika da bai gaya wa sauran sahabbai ba. Abubakar yana da wasu sirrikan da duk cikinsu babu wanda ya sani sai shi na manzan Allah.